Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam wata babbar aya ce a halittu baki ɗaya. Shi kaɗai ne duk duniya tun daga Adam har izuwa ƙarshen ɗan da za a haifa ko ‘yar da za a haifa. Shi kaɗai ne wanda bai da uba, ya fi mai uba asali a gun Sarki Allahu. Don ya zama aya, in ka ga mace da ciki ɗayan biyu ne, ko dai ɗan zina ne take ɗauke da shi ko ɗan halal, wanda aka zauna da waliyai da sadaki da shaidu aka ɗaura aure. Amma shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah dama ya ce, "Don mu sanya ka aya kai da babarka ga mutanen duniya gaba ɗaya." To, kamar inda aka sani, Maryam, ko in ce iyayenta da Hannatu da Imrana. Shi Imrana babban mutum ne a cikin Bani Isra'ila, baban Maryam kenan. Shi ne kuma limami a masallacin Baitul Maqdisi. Shi yake mun sallah raka'a biyu. Hannatu matarsa ita ce mahaifiyar Maryam. Suna share Baitul Maqdisi, su zuba kayan ababuwan marmari, wanda idan masu ziyartar ɗakin Allah sun zo na wannan lokacin, don a lokacin ba Ka'aba, wannan ake zuwa a ziyarta, wanne ne? Baitul Maqdisi. Shine farkon masallaci a duniya kafin a kafa Ka'aba. Ka'aba sannan sai dajin Makka babu ita. Tun ruwan tufana da aka yi, Allah ya tashe ta ta sama, ana kallon ta warwarwar ta har ta kule a sama. To, ɗaki na farko shine Baitul Maqdisi, wanda annaba suke ziyartarsa, kuma mai tsohon tarihi. To, a nan kusa da wajen, Imrana ga gidansa nan daga gabas, Annabi Zakariya gidansa ina daga yamma, Baitul Maqdisi yana tsakiyarsu. Hannatu matar Imrana ce, suna ta hidima ga wannan ɗaki. Hanne ta haifi ‘ya'ya guda bakwai mata, ran nan sai ta sami ciki, sai take murna da wannan ciki da Allah ya bata. Sai take cewa, "Ya Imrana, wannan abun da ke cikin nawa, na baiwa Ubangijin Baitul Maqdis shi." Sai ce, "Innaki khadi'atun, ke mai kuskure ce." Ta ce, "Lima, dan me, dan na baiwa Ubangijin Baitul Maqdisi wannan ɗan nawa?" Ice, "A'a, duk ‘ya'yanki mata ne, ina zaton wannan mata cikin naki mace ce, kuma kin san mace ba za ta yi aikin da namiji zai ba." A ƙarshe dai Hannatu ta haifi ‘ya mace. Ya leƙo isame ta, "Na ji an ce kin haihu." Ta ce, "Kana fita ba daɗewa. Me kika haifa?" Mace. Ice, "Na gaya miki." Wannan abu sai idamu cikin zuciyar Hannatu, cewa ta so ɗa namiji, amma ga ta haifi mace. Inni wada'atha unsa, kamar yadda Allah ya ba mu labari, ta ce, "Na haife ta mace, amma Allah shine mafi sanin abin da na haifa." 7 ga haihuwarta ta yi, aka zo aka taru. Imrana ileko, "Me za ki ambaci ‘yar taki?" Ta ce, "Inni sammaituha Maryam, na ambace ta la aiba fiha, ai la aiba laha, babu laifi ma ga macen." Allah gwani ne, wannan mace da aka bai Allah sai i karɓa. Ya zama Maryam ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana Alƙur'ani ya a lokacin da Allah yake cewa da mala'iku, "Kun shela a duniya, lalle na zaɓi Maryam, na ɗaukaka ta, na tsarkake ta akan sauran matan duniya gaba ɗaya." Maryam ɗin nan da aka haife ta, sai ta ɗauki al'ada ta mata tsofaffi. Al'adan mace tsohuwa kullum da carbi da ɗan buzu ko darduma, kullum tana ta ibada dare, rana, safiya, yamma. To Maryam, abin mamakin da ta samu kwana 40 kamar inda aka sani, Maryam alaihi salam, sai mahaifin nan nata Imrana mai kula da Baitul Maqdis, sai Allah ya mar rasuwa. Tana ‘yar shekara 2 Wannan mahaifiyata ta ita ma ta rasu. Ruqayya matar Annabi Zakariya, babar Annabi Yahaya alaihi musallatu wasalam, sai ta zo sai ta ga yarinya a gidan, sai ta ɗauke ta. Da ta ɗauki wannan yarinya ta tafi da ita, sai ga Zakariya. "Ruqayya, wannan yarinyar wace ce?" Ta ce, "Ya Zakariya, ‘'yar gidan Hannatu ce, ‘'yar uwata, na ɗauko ta don rene ta, ba uwa ba uba." Sai ce, "To tsaya ki ji, ciyar da wannan yarinya da shayar da ita da renanta ni Zakariya ni zan yi." Shi sa Ƙur'ani Allah ya gaya mana munasabar Zakariya da Maryam, wa ire ne ta? Annabi Zakariya. Wa kafalaha Zakariya, wannan ire ni Maryam Allahu ice shi ne Zakariya. Da ta samu shekara 4 Maryam, Annabi Zakariya yana mamakin Maryam. Shekara 4 in dare sai ta ɗau buta, sai ta fita waje, ta je ta tsarki, ta yi alwala, ta shiga Baitul Maqdisi, ta ta ibada. Idan ya fito tsakiyar dare kamar 3n dare, sai in lalubi Maryam a gidan gaba ɗaya sai ya rasa. Da ya je ya buɗe mihrabi, haraban masallacin, sai ya hango mutum a tsakiya shi kaɗai. Idan ya leƙa sai ya ga mala'iku sun jeru, ga Maryam tana ibada, tana yar shekara 4. Sai ce, "A'a, wannan wace irin yarinya ce, yar shekara 4 tana ibadar da maza suna can suna ta gumurzu da bacci, amma tana ƙarama ta duƙufa a gaban Allah a masallacin da duk duniya ba kamar sa?" Maryam wannan ta zama al'adarta, dare rana, safiya da yamma, in za ta yi abu sai mala'iku Allah ya sa su taya ta. Maryam alaihi salam, yana daga cikin abubuwan mamaki na Maryam, inda ake ɗebo ruwa daga nan Baitul Maqdisi izuwa inda za a ɗebo a kawo shi zai daga nan zuwa Wudil. Amma a cikin dare ɗaya Maryam alaihi salam sai ta je ta ɗebo wannan ruwa a cikin daren, sai ta sawu 40 daga nan zuwa Wudil a dare ɗaya. Kaga ku yaya, ko mai mota ne sawu 40 in an gan shi aika a sake kallonsa. To da yake tafiya ce ta mala'iku, da ta taka sai a kai ta, tana taɓa bokiti ko daro ko masaki, sai ta ga an ɗauko ta da bokitin an kata Baitul Maqdisi. Haka ta rinƙai, sai a wayi gari kowane gida an zuba musu ruwa, a rasa wa yake zubawa, ashe Maryam ce. Ran nan Bani Isra'ila da Yahuda suka fito su kawo kan katangu su laɓe su ga wa ike wannan hidima. Sai a ga Maryam tana 'yar shekara 4 zuwa 5 ta ɗauko masakin ruwa ta zo ta zuba a wannan, duk maƙotan sai ta shayar da su ruwa a cikin wannan daren. Sai a gano Maryam ce. Da ta shekara 7 Maryam alaihi salam, sai ya zama a wannan shekaru 7 abincin duniya ba ta ci. In kaga ta ci abinci, daga sarki Allahu abun ya zo mata. A duniya dai a ce wani abincin ta ci ba ta ci. Mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam shi ke tsince-tsincen abinci a aljanna, ya ciro kayan fawakiha, abubuwan marmari iri-iri, kala-kala, sai zo ka him itara mata a cikin mihrabil Masjidil Aqsa, a masallacin Baitul Maqdis. To Zakariya ya ga ita wannan yarinya ƙarama ce, wa'annan kayan abinci ba shi ya bata ba, ciyar da ita kuma shayar da ita renanta Annabi Zakariya ne. To wannan sai yake ba shi mamaki, sai zo ya tambayi masu zama a bakin masallacin, Yahudawa da Nasara, sai yake ce musu, wai shin menene ike kawo wannan yarinya wannan kayan abinci? Aka rasa menene ike kawo. Da Allah ɗan yi shiru kaɗan, a rinka ɗan shiru kaɗan, da Allah, da Allah a rinka shiru. Saboda haka me yake kawo mata wannan kayan abinci? Sai aka gano abin da yake kawo mata kayan abincin nan babu shi. Wannan ta sa mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam wani zuwa da zai Maryam, sai ta ga fuka-fikinsa ɗaya ya rufe Baitul Maqdisi, ɗaya kuma ina cikin masallacin Baitul Maqdisi. Ta ga gu ya cika a tsakiyar fiffikensa, sai ta ga ana tunkuɗo ruman da tufa da dabino da ruwa na salsabilu, ƙorama ce a cikin aljanna. Maryam ta to da sauri ta gaya Zakariya kan ta je a wannan.